Gari ya waye.
Wow.
Wow.
Ana kika ga wannan sabon set ɗin?
Unveiling sabon ɗakin shirye-shiryen mu na Gari Ya Waye.
Eh mana, eh mana, kai.
Gaskiya abin da ya kyau ƙwarai da gaske.
Gaskiya komai da komai yayi kyau.
This looks so beautiful. Kuma na san gaskiya masu kallo su ma abin zai ba su mamaki.
Wow. Zai burge su ƙwarai da gaske, kama daga kan wayanda suka decoration ɗin nan, flowers ɗin nan, kujerun nan, ya kamata a tafa musu.
Eh, zai burge su gaskiya ƙwarai. Ah, gaskiya mun jinjina musu, mun jinjina musu. Eh, kuma kada masu kallo su ɗauka kamar shirye-shiryen za su canza, suna nan daram dam.
Suna nan yadda suke wa, sai ma dai akwai wani albishir.
Eh, ba su canza ba, sai dai ƙarin ma ƙwarai da gaske.
Wannan wata na July, wannan shiri na Gari Ya Waye zai karkata zuwa ga abin da ake kira mental health, wato lafiyar ƙwaƙwalwa.
Lafiyar ƙwaƙwalwa.
Akwai shirye-shirye da za su ci gaba da zuwa sosai sosai, masu matuƙar amfanarwa, masu matuƙar fa'idantarwa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ku ci gaba da bibiyan shirin nan na Gari Ya Waye, domin definitely na san cewa za mu karu, kuma kuma za ku karu, kuma Nana ma za ta karu.
Za mu ƙaru duka da kuma masu kallo, kada ku ce kawai ai kawai za a zo ai boring. A'a, akwai masana wanda sun karkata ne ga abubuwan da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Wani zai dinga ɗauka ai in aka ce ƙwaƙwalwa hauka ke da mahaukata ke ne.
Kwarai da gaske. Hauka, eh, a'a.
A'a, akwai abubuwan da muke na yau da kullum wanda yake dan affecting lafiyar ƙwaƙwalwa mu amma ba mu sani ba.
Ba mu sani ba, ƙwarai da gaske.
Dalilin haka ne za mu shigo muku da masana da kiwon lafiya amma na lafiyar ƙwaƙwalwa wanda za su shigo domin su yi mana bayyana mana da abin yake.
So abin da ake kira, abin da ake Hausa suka cewa a warware zare da abawa.
Da abba. Oh my God, Abba, ya kamata in baka ₦5 idan dabar nan. Talking about naira biyar idan dabar nan, ba sani ba wallah suka sha mai, saboda ni gaskiya abin ya ban mamaki.
Na muke.
Wani na da safe nan zan shigo sai na ce bara dan shiga gidan mai ina dan tafa mai irin na 10,000 har ina cewa samun na 10,000.
Dan na dubu goma ne. Sai kika ga yanka nawa?
A'a, ana sawa na go sandan fa ko yanka bifi bai wuce ba. Na ce to gaskiya wannan country din dole ma a ce akwai mental health issues gaskiya.
Sai kika ga ba ta kai tuba ba.
A'a.
To now ki yi imagining mutumin da kullum ya tashi da safe tunanin shi abin da za a ci da sauransu da sauransu, ya san da cewa kila in yana da 1,000 misali, yana da mashin, ya san yana da 1,000 ta ishe shi ya sa mai yayi zirga zirgar shi na ɗaya.
A'a. Gaskiya. Zai iya zuba mai. Exactly.
Yanzu an waye gari ya koma sai ya sa 3,000 ko 4,000 ko 5,000. Ya kin ga dole ƙwaƙwalwa ta ciwo, ko ba gaskiya?
Gaskiya dole ƙwaƙwalwa. Ai wani ya ce ai for you being a Nigeria alone ma akwai matsalar ƙwaƙwalwa, akwai matsalar kamar mental health ɗin ake facing.
Ita kaɗai, ƙwarai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. So saboda haka a yayin da matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa ke karuwa, ya kamata kuma ku karu kuma ku ƙara mai da hankali domin kallon wannan shiri, musamman a wannan watan, domin akwai shirye-shirye matuƙar amfani wanda za su amfanar da mu ga baki ɗaya.
Wato wani abu da ke son ƙara jan wato attention ɗin al'umma wanda za su datsa wannan shirin, ina ganin gobe ma fa za a fara, kada ku ce kamar za a daɗe. A'a, wannan wata wannan duka watan ɗin nan na Yuli ɗin da muke ciki, banda ma shirin Gari Ya Waye, akwai shirin nan na Mata a Yau, duka za a dinga kawo masana akan su zo su yi mana warware ko kuma su ba mu haske kan yadda za mu kula da lafiyar kwakwalwar mu.
Ƙwarai da gaske. Mata a Yau. Kisa Allah na ƙosa.
A ni ma ai ga na gaya maka.
Saboda wannan matsalar na lafiyar ƙwaƙwalwa, akwai wani abokina yanda yake yi idan aka fara shirin nan, likita ya fara bayani, na san da cewa abokin nan nawa sai ya faɗo cikin tattaunawar likitan nan. Idan ma bai san yana da ita ba, to zai san yana da ita.
Wai ana sanin ana da matsalar ƙwaƙwalwa? Ba kai kamata ta bai, ai shi sa mu shigo da masana.
Ah, ai ni ma tsohon wani dan likita ne, dan ƙaramin likita ne.
Shi yasa na'am.
A wato kin ga shi wannan
A no, ba sai ka bar explanation ba, kaka zo ka yi empty din abubuwan da za ta tattauna. Wato abu mu ƙara koma kan wannan kamar farashin mai da aka ƙara.
Ƙwarai.
Mutane su dinga ganin kamar muna sa rai, let's say for example, muna sa rai da za a samu canji.
Za a samu sauƙi.
Amma idan ba a samu, wani plans kake da shi? Idan abin ya zo ya zauna haka fa, wani plans kake da shi kai da kake gida?
Yanzu misali, ni yanzu misali ke tambaya plan da nake da plan da nake da shi shine
Ina tambaye ka, eh. Za ka yi cutting budget ɗinka ne, 'yan matan da za ka daina ba su, idan kana ba su 20,000 ka koma 5,000?
ni ban ma san ma yadda ma lissafin ba.
Ok, to ai na ɗauka su ɗin ma an saka su a budget.
Wato abin da kawai mutum ya kamata ya fara da shi da farko shine, farko abin da zaka samu ranka kai haƙuri kawai. Saboda dama canji dole ne ya faru.
Sosai.
Shekara da shekaru an daɗe ana wayan mana da kai akan wannan tallafin. Abu ne wanda idan aka cire zai amfanar da mu. Amma it will come with a price.
Gaskiya kam.
Dole dole akwai wasu dole haƙurin da za mu yi, dole akwai za mu ga canje-canje da mu saba gani ba, ko ba gaskiya ba?
Sosai akwai sacrifice. Dole ne, dole ne.
Amma idan muka yi haƙuri, nan gaba kowa zai ga amfanin abin da muke fata kenan. To kaga kin ga yanzu dole duk wanda yake da misali aiki ɗaya yake misali, to fa ya ƙoƙarin samun aiki guda biyu.
To amma yanzu Abba ka ce a yi ƙoƙari a samu aiki guda biyu, ai you don't be efficient a guda biyun. Saboda ana son total commitment ɗinka a guda ɗaya. Ka je ka to.
Ana yi, ana rabawa. Wanda akwai wanda zai muke aiki da safe, in ya tashi da safe zai huta, da rana Zuwa yamma ya ƙara fita ya wani abu da daddare.
Abba, mu muke ƙoƙarin Mu muke ƙoƙarin mu wayar da kan al'umma akan mental health, amma ka san stress yana ɗaya daga cikin abin da zai iya ja maka matsalar ƙwaƙwalwa.
Baki ji na ce ya huta ba?
Ake To ya huta when?
Yawwa.
When?
Misali yanzu, misali ka fita, maybe akwai wanda suke fita aiki irin tun 6 na safe, akwai wanda suke zuwa su yi wasu kasuwancin su tun 6 na safe, sun gama komai da komai, zuwa 10 sun tashi. Ka tashi misali ƙarfe 10 nan, ka tafi ka je ka kwanta, zuwa irin ƙarfe 4 haka ka ƙara fitowa, ka ƙara canza akalanka zuwa gona.
Abba, da Allah zan kawo maka CV ina wannan aikin da ake fara ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 10.
Shida nan?
Ina neman wannan aiki saboda ba zan iya ba, ni ma sai dan raba kafa san yadda zan yi.
Ai, ba za ki iya ba. Yanzu misali aka ce to na ce miki to daga next ki fara zuwa ƙarfe 6 da safe, ki zo mu je kasuwa ki ɗauki kwando.
To, kwando na me?
Kwandon kaya.
Ba zan iya. Wato gaskiya wannan magana da kai haka, kuma ka san duk da muna cewa mutane su kula da lafiyar ƙwaƙwalwa su, it all boils down on yadda kai planning rayuwarka.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda kai magana, ai wannan aikin ma ba ce ba masu aiki biyu har zuwa uku din ba, amma ya ka tsara rayuwarka, kada ka zo ka samu garin neman gira
Kiba a nemo rama, ko garin neman gira a fasa
rama. Ka gane? So at least ka yi abin da ka san ba zai iya affecting, saboda abubuwan da muke na yau da kullum ne fa yake jawo wannan matsalar fa nan. Ba wai wasu wanda ne yake janyo shi ba, a'a, activities da muke da yau da kullum shi kan iya janyo wannan abu.
Wasu sun ce ba wai iya activities din ba, wasu sun ce amma ana gada.
Eh, ana gada.
Amma da duk wannan abu ne wanda idan likitocin nan suka fara shigowa za su mana fashin baki. Tunda ni na ce a matsayina na tsohon retired likita, ki bari in miki bayani.
Yo, ai ni I can't wait gaskiya for gobe, saboda gaskiya na san akwai abubuwa da dama wanda gaskiya na san masana za su shigo domin su kara mana haske akan abubuwan, kuma yadda za mu iya kula, kada mu ma mai da hankali akan shi rashin lafiyan ƙwaƙwalwa din, a'a, tips din yadda za mu kula kada ma mu fada.
Ƙwarai da gaske.
Eh, shine abin da za su shigo.
Wanda ko da ma baka da shi misali, to baka da shi misali, to sai ka koyi me za ka yi domin ka kare. An ce prevention is better than cure, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Sai ka bi wasu hanyoyi, matakai da wa'inda likitocin za su zo su bayyana mana su, wanda za ka kare matsalan kwakwalwanka. Saboda kamar yadda kika faɗa farko, idan aka ce matsalan ƙwaƙwalwa, wasu sai tunanin ko hauka ne ko wani abu.
Hauka ake yi,
A'a, za ka iya kana rayuwanka lafiya kalau, amma kana da matsala na ƙwaƙwalwa.
Ni akwai tambayi nake son yi wa dakta ɗin da ya shigo. Akwai wani 5 minutes madness da aka ce ana yi, shin da gaske ne 5 minutes madness? An ce kowane ɗan adam a kowane lokacin da aka keɓe mishi ko ya yi shiru ko ya wani abu kaman psycho psycho.
Minti 5 yake ɗan warewa. Ko ya sa duka.
Duka zai sa a wani abu sai ka gudu kamar shi ai.
Cikin madness ne. A kin gani a lokacin da muka yi namu course ɗin na likitanci.
To.
Bari mu je.
Ka shiga field ɗin da ba naka bane ba.
Bari mu je zuwa ga zango na gaba a cikin jerin shirye-shirye.
Ya kamata gaskiya.
Masu kallo, za mu tafi zuwa ga zango na farko a cikin jerin shirye-shiryen mu na yau, wato dabarun sana'o'i. Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'inmu. Bakonmu na wannan rana sananne ne a gurinku. Muna tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage. Dr., barka da shigowa.
To, Malam Abba, barka ka dai.
Ya aiki, al'amura?
To, alhamdulillah, ya naku aiki?
Ya komai da komai? Lafiya A Dr., yau maudu'in namu abu ne wanda yake ci ma zan iya cewa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya a wannan lokaci da muke ciki, wato subsidy.
Alhamdulillah, masha Allah. Na'am. Tallafi.
Tallafi. An yi sharhi da yawa daga baya, daga bakin masana da yawa a baya akan shi wannan subsidy din, a ce subsidy kaza, subsidy kaza, subsidy kaza. Doctor, ana ka fahimtan shi wannan subsidy din menene shi?
To, bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice, subsidy yana nufin sauƙaƙawa, tallafawa ko kuma tagomashi. Ma'ana shi subsidy shine taimako da gwamnati ka iya yi wa ɗaiɗaikun al'umma ko masu sana'o'i ko kuma kamfanonuwa. Kuma ta hanya biyu akan yi shi, ko dai ta kai tsaye, abin da ake kira direct, ko kuma ta bayan fage. Kamar misali, tallafi da ake ba da ta kai tsaye shine kamar yanzu wannan 5,000 5,000 da ake zuwa ana ba talakawa a ƙauyuka. Wannan kuɗi ne ake ɗauka kai tsaye ana ba mutane. A ƙasashen da suka ci gaba akwai abin da suke kira unemployment benefit, ma'ana mutanen da ba su da aiki ana ɗan ba su wani kuɗi da za su riƙe kansu saboda kada su tagayyara. Kuɗi ne za a ɗauka a hannu a ba su, shi ma wannan tallafi ne, subsidy ne. Sannan kuma akwai wanda ba kai tsaye ba, shi kuma shine ta hanyar rage farashi, kamar na man fetur da ake a Najeriya. Gwamnati takan biya wani abu na farashin da muke siya, sai ya zama na farashin ya mana sauƙi na za mu ringa iya siya. Ko kuma ta rage haraji, kamar masana'antu ko 'yan kasuwa akan rage musu haraji gudun kada a bar su su kasa ci gaba da kasuwanci, kasuwancin ya durƙushe, mutane su rasa ayyukan yi, sai gwamnati ta rage musu haraji, shi ma subsidy ne. Ko a ba mutum bashi kamar wanda ake ba manoma, A maimakon a kasuwa zaka je ka karɓi bashi, kuɗin ruwan ya kai kaso 15 ko kaso 20 cikin 100, sai gwamnati ta baka a kaso 9 ko kaso 8 ko kaso 5. Ma'ana a baka bashi amma da haraji da kuɗin ruwa kaɗan, shi ma subsidy ne. Ko a ba da ma babu kuɗin ruwan, ko kamar student loan da ake badawa da bashi da za a ba ɗalibi, kamar yanzu wanda gwamnatin Muhammadu Buhari take rinka ƙoƙarin cewa za ta dawo da shi, wannan duk tallafi ne, duk subsidy sunansu. To a taƙaice wannan shine tallafi da gwamnatoci suke yi.
Ok, doctor, idan aka yi magana subsidy, yawanci abin da yake fara zuwa kwakwalen mu, musamman mu 'yan Najeriya, shine fetur kawai. In ba da wannan bayanin da kai ba, da yawa ma ba mu san cewa akwai wasu abubuwan da su ma dai tallafi ba dai. To amma shi misali mai karkata akan shi wannan mai petrol kenan, banda shi akwai wasu abubuwa su ma da suke da tallafi, wannan subsidy din da kuma ake iya cire musu misali?
Eh, shi tallafi ana yin shi ta fuska daban-daban, kusan komai da ka sani za a iya bada tallafi a kan shi. To amma dai wanda suka fi shahara su ne tallafi na makamashi. Makamashi shine ya hada da fetur, kananzir, wutar lantarki da makamantansu. Shi ƙasashen duniya suka fi. Akwai kuma tallafi na harkar noma, wanda za a ba mutane taki a farashi mai rahusa, domin idan sun yi kayan amfanin gona kai yayi tsada, su saida da sauƙi, al'umma su siya. Sannan akwai tallafi da yawa ƙasashe shi ma suna ba da shi kuma na sufuri, a tallafa wa masu harkokin sufuri domin zirga-zirga ta al'umma ta yi sauƙi, kar ta yi tsada. Akwai tallafi da dama daban-daban da ake na ko na kamfanin ko na ɗaiɗaikun al'umma, ana yin shi da dama, yana da yawa. Amma a Najeriya din mun fi magana na fetur a yanzu.
Fetur, eh, ƙwarai da gaske. A duba da cewa ma na fetur ɗin nan shine yanzu abin da yake cima ɗan Najeriya tuwo a ƙwarya misali. To shi in aka ce wannan subsidy ɗin, wato wannan tallafin, wa ke biyan subsidy ɗin kuma wa ake biya?
To ya danganta da wanne tallafin ake magana, amma kamar yanzu namu na mai, dukkan tallafi gwamnati ce take biya. Kuma kamar yadda na yi magana, tana biya ne ta biya wa ɗaiɗaikun al'umma ko masu sana'o'i ko ka kamfaninnika. Kamar na fetur nan gaba ɗaya mu take biyawa, da ɗaiɗaikun da masu sana'o'i da kuma kamfaninnika, duk suna siyan fetur ɗin a kuɗi ɗaya, saboda mai gwamnati ta riga ta tallafa a cikin farashin shi. To gwamnati ce take biya, mu kuma mu ne wanda ake biyawa.
A doctor, yan kwanakin nan da nake duba a yanar gizo-gizo, na zo na yi kacibis da wani post wanda wasu daga cikin makwabtan kasashenmu suke ta nuna korafinsu dangane da cire tallafin da aka yi a Najeriya. Sai nake mamaki, su da ba 'yan ƙasa ba amma kuma suna zanga-zanga, suna korafi akan abin da namu ne. Ta yaya wannan cire subsidy da aka yi a Najeriya ya shafe su misali?
To wato wannan zanga-zangar da suka yi ta tabbatar da magana da aka daɗe ana faɗa. Abinda NNPC suka ayyana misali a shekarar da ta gabata, cewa kullum a kullum a Najeriya muna shan mai lita miliyan 66.7 a kullum. Saboda haka kuma sai shugaban kwastam na ƙasa sai ya fito ya ce bai yarda da wannan magana ba, ba gaskiya ba ce. To abin da ya janyo wannan sato kasa katsi tsakanin NNPC da shi shugaban kwastam, shi ya san inda magana ta dosa. Abu da za a faɗa na gaba shine man nan da ake siyowa da yawan shi ana fitar da shi ƙasashen ƙetare. A ƙasashen ƙetaren nan man nan yana da tsada saboda ba su da wadatar shi kamar Najeriya. Saboda haka idan aka kawo wanda aka yi same tallafi na Najeriya, in aka tsallaka da shi can, za a saida musu shi a sauƙin kuɗi. Da yawa ba sa iya siyan nasu na ƙasar da 'yan kasuwansu ko gwamnatocinsu suke saida, sai su siya na Najeriya da aka kai. To kenan tallafin ana yin shi ne bai ɗaya tsakanin Najeriya ma da makwabtanta. Wannan shine dalili ɗaya daga cikin dalilai da gwamnati take cewa za ta janye tallafi, saboda ba iya 'yan ƙasar take ba. To amma kullum jan hankalin da muke shine, ai idan da matsala a magance matsalar mana. Shi shugaban kwasan da ya faɗi wannan bai so a ce to ta ina ake fita da wannan man, laifin zai kuma kan shi, tunda ina jami'an shi suke a lokutan da ake fita daga mai daga Najeriya a kai shi makwauta. To abin da ya fi dacewa shine gwamnati ta toshe kafofi da ake fita da shi. Wataƙila adadin da ake sha zai iya saukowa lita miliyan 30 ko 20 da wani abu, sai ka ga tsadar tallafin ma ya ragu akan nauyin ya ragu akan ƙasa, sannan kuma al'umma su ci gaba da amfana da shi wannan tallafi da ake yi.
Kwarai da gaske. Amma idan muka duba misali, kamar yadda kai wannan bayanin wanda na yi matuƙar jin daɗin shi, yanzu da aka cire tallafin nan, Akwai yiwuwan still wannan wancan tsarin da ake bi na da fita da shi ɗin nan da sai masa sauƙi, akwai yiwuwan a ci gaba da yin haka koko yanzu an riga wannan abin an kulle shi kenan?
Da a ce a yanzu a farashi na 540 bai kai farashin da ake saida a can ba, za ka iya ɗaukar shi ka kai shi can ka ci riba, za su ci gaba da yi. To amma idan har ba za su ci riba ba, ba za a ci gaba da kai shi ba.
Kwarai da gaske.
Shine babban matsala.
Idan muka magana, tunda har yanzu mun karkata ne akan tallafi na fetur da sauransu. Mafi aksarin mutane da man aka ce tallafi, abin da yake zuwa kwakwalansu kawai shine man fetur. To shi wannan subsidy ɗin, wannan tallafin, a wani lokaci ne aka fara saka shi?
A Najeriya kenan?
A Najeriya.
To a kasan an fara tono man fetur a Najeriya a ƙarshen shekara ta 1950.
1950.
A wajen 1959 aka fara fitar da shi, aka fara samun kuɗin shiga. To amma zuwa 1961-62 an samu kuɗi sosai da mai. A lokacin duk farashin kusan da na ƙasa da na nan da na waje daɗe ne. To amma sai a shekara ta 1973 sai aka fada yaƙi tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasar Isra'ila, wanda ake kira Arab Israeli War. To da yawa Laraba nan su kuma su ne suke fito da mai kasuwar duniya. Sai ya kasance suna yaƙi ba sa iya fitar da mai, sai ya yi ƙaranci. Wannan ƙarancin sai ya sa mai ya yi tsada, farashin shi ya ɗaga. To Najeriya da sauran ƙasashe da ba sa cikin ƙasashen Laraba masu mai sun samu kuɗi sosai a lokacin. Amma matsalar da aka fuskanta shine tsadar da ya a kasuwar duniya, 'yan Najeriya a wannan lokacin ba za su iya biyan wannan kuɗin ba.
Doktor, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, ka fara mana bayani akan lokacin da aka yi Arab Israeli War, wanda ya janyo Larabawa ba sa iya fitar da mai da sauransu da haka. Misali, za mu so ka ci gaba daga inda ka tsaya.
To a dalilin hauhawar farashi da aka samu na man fetur a kasuwar duniya, sai kasance mu a nan ba za mu iya siyan shi a wannan farashin ba. Saboda haka sai gwamnati ta ci gaba da siyar da shi a kasuwar duniya a farashin shi na kasuwar duniya, sai ta yi ragi a Najeriya. Ba kuɗi ta ɗauko ta sa ba, saboda me? Man nata ne, matatun nata ne, ma'aikatan nata ne, tana biyan su albashi, tuwo na mai na ne. Sai kawai sai aka ce to mu a Najeriya a rinka sai da a kaza, an rage. Shine asalin subsidy na mai da aka fara a Najeriya. Ba wai kuɗi aka ɗauko aka zuba ba, a rage farashi ne. Shi yasa tun a baya na ce yana iya ɗaukar rage farashi, rage haraji, ko a ɗau kuɗi a ba da, duk subsidy ne.
Kwarai da gaske. Dokta, idan muka magana na shi wannan subsidy din misali, me alƙaluma suka nuna a misali wannan subsidy din da ake yi a Najeriya misali, kafin a cire shi, nawa ake biya a rana, wata da kuma shekara misali?
To kuɗin da yawa, amma idan muka ɗauki misali na shekarar ta gabata, a shekara ta 2022, abinda aka ayyana cewa an yi amfani da shi wajen tallafin man fetur naira tiriliyan 4. In ka ɗau naira tiriliyan 4, wannan yana nufin a duk wata ana yin tallafin naira biliyan 333. A duk sati ana yin tallafi na kimanin naira biliyan 77. Sannan a kullum ana yin tallafi na kimanin naira biliyan 11.
Kullum ake
biya. To ai abin da ya janyo tallafin ba iya Najeriya ake yi ba, har da ƙasashe makwauta. Wannan shi ya janyo alƙaliman suka ɗaga. Kuma akwai zargin ma cewa shi kanshi lissafin ana ga kamar akwai almundahana, ko dai daga 'yan kasuwar ko kuma daga shi kamfanin NNPC. Saboda a yanzu misali da aka ce kuɗin litan mai naira 540, amma shi shugaban NNPC ya kasa fitowa, an ce ya fito daki-daki ya ba wa mutane alƙalima ya aka yi aka samar da wannan farashi na 540, har yau ya kasa yi. Sai dai ya ce ai lissafin mai tsawo ne, ba zai yiwu ba a gidan talabijin ko a gidan rediyo. So wannan yana sa wa mutane shakku cewa farashi ma ba haka ya kamata ya zama ba.
Doktor, ana ganin shi wannan mai, amfani da mai ya zama wajibi ne a gurin al'umma, sai kuma ga shi an zo an cire tallafi, farashi ya nunku misali. Ya kake ganin wannan cire tallafin zai tasiri a rayuwar al'umma? Sannan wasu matakai ya kamata mutane su bi domin kiyaye irin effect da abin da zai faru a kansu?
To wato tasirin shi kan rayuwar al'umma ba abu ba ne mai kyau. Mun gani yanzu da dama mutane ba sa iya hawa mota, wanda da suna da ita suna, amma sun ajiye ta. Masu babura da yawa ba sa iya hawa, masu iya hawa ma sun rage zirga-zirgar da suke.
Ni na ga wani ma ya je makaranta a jaki.
To mutane da yawa sun rage zirga-zirga. To wannan fa zai iya taba tattalin arzikin ƙasa. Sannan babban illa ma da ba a kula da ita shine idan ka je gidan mai sai ka ga an samu mintuna mutum ɗaya bai zo ya siya mai ba, kuma ga man gidan man a buɗe. Wannan fa suna kunna janareto, Suna ba da wuta, suna ba injinan su wuta. Idan mai gidan mai ya ga an yi sati 2, 3, wata ɗaya aka, abin da zai biyo baya shine za su fara rufe yawan gidajen man da suke da su. Idan kana da guda 10, ka ce to a rufe biyar.
Kaga kenan Su ma masu kuɗin abin ya shafe su.
saboda asara suke yi. Yauwa. To kuma ma'aikata da suke aiki a wannan wajen kenan Su rasa aikinsu.
an kore su.
To zai ci gaba da haifar da matsaloli.
Matsaloli, ƙwarai da
Sannan ga tsadar rayuwa da ya janyo.
Ƙwarai.
Tunda duk abin da zaka siya, ai ana yin sufuri, ana ɗaukar shi daga wani gari ko daga kasuwa ko daga gona. In kayan amfanin gona ne, idan na kamfani, daga kamfani za a ɗauko shi a mota a kawo shi kasuwa. Dole da sufuri. So idan tsadar mai ta tashi, tsadar sufuri za ta ƙaru, farashin kayayyaki duk zai ɗaga. Kuma dama ana fama da hawa farashi wadda a yanzu ta kai kaso 22.2. To kuma ga wata sabuwar hauhawar farashi da muke fuskanta a dalilin janye wannan tallafi na mai.
To shi doctor, wannan misali, wannan tallafi misali, ka cokan shi wannan tallafi, wa ya fi amfanarwa?
Na'am.
Gwamnati ya fi amfanarwa ko talakawa ko kuma su wa'inda masu hannu da shuni wanda suke da akalan man yake hannun su? Misali.
To Gaskiya dai in shi wannan tallafi ne na Najeriya, zan iya ce ma yana amfani da al'umma, yana amfani da talakawa sosai. Saboda me? Ai da aka janye shi yanzu ne aka gane cewa da ana amfani shi.
Ƙwarai da gaske.
To amma kuma akwai tsiraru da suke samun kuɗi ta almundahana da suke wajen siyo man da ba da alƙalma na wanda ba na gaskiya ba na farashin man da na farashin tallafin. Sannan kuma da har ma mutanen ƙasashen ƙetaren su ma suna amfana da tallafin da ake a Najeriya.
Kamar yadda na faɗa ɗazu, maƙwabtan Najeriya suna ta kokawa dangane da wannan cire tallafin man da aka yi.
Na'am. Na'am.
Yawancinsu kana ganin saboda rashin man ne a ƙasansu yasa suke wannan ƙorafi, ko kuwa san za a iya cewa san sauƙi, neman sauƙi ne yasa abin ya shafe su haka?
A neman sauƙi ne. Ai duk kusan ƙasashen nan da kake gani na Afirka fa suna da mai, ko Kamaru ko su Niger su waye, duk suna da mai. Sai dai da yawa man da suke da shi ba zai wadace su ba, dole sai sun siyo kuma daga wata ƙasa. To idan sun siyo din daga wata ƙasa da kuma nasu cewa ba yawa gare shi ba, yana da tsada wajen sarrafa shi. Saboda haka su mai a ƙasashen su yana da tsada fiye da Najeriya, tunda mu muna da wadatar shi, sannan kuma sarrafa shi din ba zai yi tsadar da zai yi a can ba, duba da cewa su ba su da shi da yawa. To wannan ya sa su mai a can yayi tsada. Sannan kuma idan ka duba ko yanayin ƙarfin kuɗin su da ƙarfin naira, ai kuɗaɗen su sun fi naira ƙarfi. To kowannen zai iya taimakawa ya zama na su farashin su koya aka sa, in kai canja shi zuwa naira sai ka ga akwai bambanci mai yawa. Saboda haka in aka kai musu wanda aka siya da naira, za su gan shi kamar arha bagas. To kusan wannan ne shine kukansu, saboda mai yin sun daina samun mai sauƙi, dole sai sun je sun siya mai tsada. Su ma kuma wannan ajiye babura da ajiye motoci da muka yi, su ma a can dole sai sun yi.
Doctor, wannan batu na tallafin mai, wasu da yawa na ganin cewa tallafin ya kamata a cire su, musamman idan mu inda suka san bayanin da kai misali na kuɗaɗen da ake kashewa a rana, a sati, a wata. Dole suka fahimci haka, suka duba suka ga yadda abin yake jama Najeriya koma baya, sun san da cewa tallafin na ya kamata a cire shi. To amma wasu suna ganin ba a cire shi a daidai lokacin da ya kamata a cire shi ba, ko kuma ba a bi tsare-tsare na cire shi a lokacin da ya kamata a cire shi ba. Ya kamata a ce an fito da wasu matakai wanda za su rage ma talaka raɗaɗi na gurin cire wannan tallafin mai. Hakan ya janyo yanzu talaka yana cikin halin ƙaƙanikayi. Wasu matakai ya kamata a bi domin a magance wannan matsala?
To wato ya kamata mu sani cewa shi tallafi asali ana yin shi ne don a rage raɗaɗin, ba wai ana cire tallafi ba ne don a kawo wani abu da zai rage raɗaɗi. A'a, shi ne ake amfani da shi wajen rage raɗaɗi na talauci da yake addabar al'umma da kuma na hauhawar farashi. Shi tallafin shi yake wannan. A ƙa'ida janye shi sai wannan dalilin da ya kawo shi ya kau, sai mutane sun samu walwala, tattalin arziki ya farfado, shine sai a janye shi. Ba wai ana janye shi ba ne don a kawo wani abu daban. Yanzu a dalilin rikici da ake na Rasha da Ukraine aka samu tsadar makamashi a ƙasashen Turai. Ƙasar Faransa a wannan ɗan takin ta yi tallafi ga al'umma ƙasarta na euro biliyan 45, kwatankwacin naira tiriliyan 22. Ingila da makwabtanta wanda ake kira UK sun yi tallafi daga shekara ta 2021 zuwa shekara mai kamawa kamar rabin shekarar, za su yi tallafi na pounds biliyan 78.2.
Za su yi.
Eh, sun fara tun shekara 2 da ta wuce, sun fara kwatankwacin naira tiriliyan 45. Germany a yanzu haka suna yin tallafi na euro biliyan 200, kwatankwacin naira tiriliyan 100. To mu fa ana maganar tiriliyan 4 ne kawai.
Kuma su ne ƙasashen da suke ce a janye tallafin. Kawai dai su in za su yi, sai su kira shi relief, discount, support scheme, suna kawai suke canja mai, amma shine kuma sai a daidai wannan lokacin kuma suke cewa mu mu janye.
Mu mu janye.
Kuma sun rarrage haraji, mu a daidai wannan lokacin muke ƙara haraji. Sun fara ƙa'ije farashi na duk abin da ya shafi makamashi, abin da suke kira price cap. Mu kuma a yanzu ne ma muka rushe hukumar da take controlling price na man. Shekarar da ta wuce aka rushe. Sai ga to matakan da suke ɗauka su na gyara a yanzu, mu su muke rusa a ƙasar, ko muna tunanin mu yi wani abu daban da zai magance mana matsalar.
Kon gaba kon baya dai kawai. Kai. A doctor, idan muka tsaya muka duba yanzu, a mutanenmu yawanci sukan yi amfani da wani irin, kamar misali yanayin da muke cikin yawan farashi, za ga wanda abin ma bai shafe shi ba, bai shafi kasuwancin shi ba, yana zuwa yana amfani da dama dan mun ya ƙara farashin shi da sauransu da sauransu. Wasu irin gudunmawa suke bayarwa don kawo koma baya a tattalin arzikin Najeriya misali?
To, wato shi wannan janye tallafi ya taɓa wasu harkoki kai tsaye, wasu kuma zai taɓa su ko zai shafe su, amma ba kai tsaye ba. Wannan da muke ganin cewa kamar kai tsaye bai shafe su ba, su ma nan gaba kaɗan akwai ta hanyar da zai taɓa su.
Zai shafe su.
To su kuma 'yan kasuwa, akwai da ko a harkar tattali akwai abin da muke kira expectation, hasashe. Su sun san cewa zai zo ya taɓa su.
Zai faru, ƙwarai.
To idan suka ci gaba da sai da hajin su a yanda suke sai da a yanzu, lokacin da zai zo ya taɓa su zai kasance jarin su ya karye.
Ya kare.
Amma idan tun yanzu suka ɗora, lokacin da zai zo ya taɓa su, jarin su zai kasance yana nan yanda yake.
Ƙwarai da gaske. Don duba da
Wannan shi yake sa 'yan kasuwa su yi wannan matakan.
To duba lokaci ya fara daga mana hannu, kuma akwai tambayoyi da yawa a ƙasa. Muke so mu ƙara gode maka da kasancewa tare da mu, da fatan in muka ƙara gayyatan ka za ka kasance tare da mu.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na dabarun sana'o'i.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na Kuɗi Ke Magana, inda a daidai wannan lokaci tare da Dr. Hamidu Idris Harbau za mu yi duba ne akan white collar job, wato aiki mai tsoka. Shin yana da alfanu? Akwai matsaloli a tattare da shi? Idan kuna biye da mu sannan a hankali duk za mu kawo muku waɗannan bayani. Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kasance. Dakta, barkanka da shigowa.
Wato, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum salam. Dakta, idan aka ce white collar job, akwai wani mentality da mutane suke da shi. Mu dama lokacin da muke tasowa, akwai wasu rukunin mutane da muke kallo kamar su ne suke wannan aikin white collar job. Ma'ana kamar idan ka sa suit haka, ka je da dan jan biron ka da dan blue biron ka a gaban aljihun ka je office, ka sha AC, ka dawo. Mu a tunaninmu shine white collar job. Ko zaka ƙara wa masu kallo bayani, idan aka ce white collar job, me ake nufi?
Yawa, to salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum.
Amma zan so na yi wata 'yar shimfiɗa wadda shine zai sa mu fahimci wane ne white collar job ɗin ma, ya yake, me alfanunsa, me matsalolinsa.
Na'am, bismillah.
Akwai wani marubuci da na karanta littafinsa, sai ce ita career, wato sana'a da zaka ɗauka, ko ta yi mai tsoka ce, ko mai kauri ce, ko mai koma da mene, ko kasuwa ce, ko mai zaman kanta, ko ma menene.
Ko na al'ada ne ma duka dai,
Sai ce to yawanci mutane, duk ɗan adam gani yana son abu mai kyau, kuma yana son wanda zai bada kuɗi sosai, kuma yana son wanda zai samu kuɗi da sauƙi ba tare da shan wahala ba.
Sosai ƙwarai. Da sauƙi ba tare da shan wahala.
Yawwa, da sauƙi ba tare da shan wahala ba. So a zagayen da ya duniya da experience nasa, sai ya nuna cewa duka kuɗaɗen da mutum yake samu, ko kuma duk wata sana'a da mutum zai ko career da zai ta zama masa zai iya dogaro da kansa, to ta ya kasa ta ne gida biyar.
To muna jin ka.
Kaso na farko shine wanda ake cewa blue collar job, wato wanda za ka yi da ƙarfinka, kai ka sa wani abu ya yiwu. Na biyu shine white collar job, wanda shi mutane suke yawanci ana yin shi na office, a sa su, a sa dan jan biro kamar da ke faɗa, a albashi.
Tsoka a sha AC a dawo.
Yawanci muna ce white collar job aikin albashi gaskiya. Na uku shine self employed, mutumin da shi da kanshi shine zai dogara da kansa, employing kansa.
Dogaro da kanka,
Na huɗu shine sales, wato sales, idan na faɗin sales shine mutumin da zai zo ya riƙa ɗaukar kaya yana sayarwa, ya sai kaya ya sayar. Self employed na lokaci ana kiran shi traditional business, wato wanda kai ne zaka kirkiri abin da zaka yi So abu na ƙarshe shine na biyar, shine abin da ake cewa investment.
Da kanka.
So duka wani wanda zaka ga yana neman kuɗi ba zai tsallake waɗannan abubuwan guda biyar ba.
Shi dai basic kawai yadda kuɗin zai fito, kuma ya maka fito maka da sauƙi.
To me yasa mutane sai su kalli can na can suna ƙoƙarin su faɗa can na can suna, dan kasuwa yana hangen ma'aikacin gwamnati, ma'aikacin gwamnati yana hangen ɗan kasuwa, ɗan kasuwa yana hangen mai zaman kansa. Haka zaka ga kowa yana hangen hange. Amma me ya faru? To da ya zagaya na ƙasashe 20, kusan 20 a duniya, sai ke tambayar mutane, yanzu da za a baka aiki ko za ka samu dama, wace dama, wani irin sana'a ka fi so?
Yanzu bani wa masu sauraron mu wannan tambayar. Ka ɗauka a zuciyarka, wace irin sana'a ka fi so? To da Allah sa ido da ido muke da kai, sai kowa zai bamu a ra'ayinsa. Amma yanzu bari mu faɗi ra'ayin yawancin mutane da suka faɗa a duniya. Suka ce za su faɗi abubuwa marasa kyau, sai su faɗi kuma abubuwa masu kyau. Wani zai ce a shi yana son sana'ar da kullum ba sai an tashi shi daga bacci ba, shi zai je lokacin da ya ga dama, ya tashi lokacin da yau. Yana son wannan sana'ar, baya son sana'ar da lalle lalle sai an ce masa lokaci kaza, ƙarfe 8 ga alarm kenan, time alarm, baya son irin wannan sana'ar. Ya ce baya son kuma sana'ar da yana da ubangida, boss, wanda shine zai bashi umarni in yi yau yau. Mutane ba sa son wannan. Kaga ba sa son wanda suke da alarm, ba sa son wanda suke da, kuma ba sa son abin da sai an yi tumasanci, politics, sana'ar da sai kayi bambadanci, kaje kana gaisawa, kana ba sa son irin wannan sana'ar. Kuma za ka sun ce ba sa son sana'ar da take sai kayi abin da ake cewa compromise, wato sai kana ganin ga inda gaskiya take, amma ba za ka iya bin wannan abun ba. So kuma suna sai su kuma su fara faɗin positive abin da yake shi kuma kaga wannan negative ne. Sai ka ce ah, suna son ya sana'ar da ɗan capital kaɗan, wato ɗan abin da zaka fara da shi ya zama ɗan kaɗan kuma ya riƙa bada riba mai yawa. Zaka ji suna son wannan. Zaka ji suna ce ah, suna son abin da zai bada daily income, wato ba ya kullum kuɗa suna shigowa, kuɗaɗe suna shigowa. Ba sa son boss, kuma suna son daily income.
Gaskiya ko akwai kaga abin.
Yes, zaka ji kuma suna cewa suna son sana'ar wadda take tana da abin da ake cewa residual income, wato ko kana aiki ko baka aiki, kuɗi za su riƙa maka. Shuka bishiya sai kawai ko kana nan ko baka nan za ta riƙa yi. To za ga irin waɗannan suna son irin waɗannan. To idan muka duba waɗannan, sai mu ɗau ɗaya bayan ɗaya waɗannan, sai ya zama mana ma'auni na tantance daɗin waɗancan sana'o'i ko aka san haka. Ina fata an fahimce ni. Mu duba wannan abin da aka faɗa. Ina fata masu saurare suna rubutawa abubuwan da yawanci mutane suka faɗa. Sun faɗa wajen goma goma ne yanzu, amma na faɗi guda huɗu ne kawai saboda ya zama mana ma'auni, saboda lokaci. Yawa. So now sai mu je kan wancan tambayar.
Na'am. Shin menene aiki mai tsoka idan aka ce white collar job me
Aiki mai tsoka. To idan aka ce aiki mai tsoka ko white collar job, a definition na encyclopedia ko kuma yawanci malamai a littafi, saboda zaka ga mu abin da yake a littafi anan ba shi muke. To suna cewa duk aikin da zaka yi ƙarƙashin wani ya baka albashi, kuma za ka yi shi a office, yawanci managerial ne, wato wanda za ka yi amfani da biro da waye ci, irin yan takarda, irin mutane ake cewa yan takarda. To duk mutumin da yake shi dan takarda ne, ko a gwamnati ko a kasuwa, saboda akwai yan kasuwa da ba sayarwa suke ba, ko kamfanoni ko bankuna ko Arewa 24 ne, inda Yau inda za ka rubutu da biro a biya ka, to sunan wannan aikin white collar job.
za ka rubutu da biro. Wato a dakta, da na fara bincike ne nake duba akan shi wannan white collar job din, baka ganin kamar abubuwan da aka koya mana a makaranta mana da tasiri? Kai ne kai graduate, ana sa maka rai idan ka fita ka shiga cikin duniya, ai ga aiki, you work in a oil company, za ka yi kaza. Shin baka ganin yana da nasaba da abin da ya sa mutane suke son su samu wannan white collar job?
Wannan shine babban matsalar ilimin Najeriya. Duk wanda yake yaya, duk dan wanda ake trading, to ana yin shi ne saboda an gina tunaninka ka zama bawa. Civil servant, servant, service, ka zama bawa. Shi kuma bawa hannunsa a ƙasa yake, shi ne mai gidansa ne a ina?
Sama.
A sama. Saboda shi bawa servant kenan ko kuma shi yake ta servant, wanda zaka zama ma'aikaci, kai aiki a biya ka. To sunan wannan abin da kamar da muka faɗa yana cikin white collar. To ilimin namu ko manhajar ita ta saita tunaninmu a haka, domin duk abin da iyayenmu suka faɗa mana da suka samu a makaranta, ko a makaranta ko malamai ko a community, zaka ji ana faɗa ma abubuwa guda uku: ka je makaranta, ka yi karatu domin samun kyakkyawan sakamako, domin ka samu babban aiki a gwamnati.
Dakta, barkanka da dawowa a karo na Dakta, duba da cewa shi kamar mafi akasari shi wannan white collar job din ma kusan ana baka ne based on experience ko kuma abin da ka koya a makaranta.
Assalamu alaikum.
Baka ganin yanzu saboda white collar job din ma yanzu zamu iya cewa ma ba abin da ka koya a makaranta ake baka ba, kawai kana da connections ka je kawai a baka wannan white collar job. Baka ganin shi yasa kake ganin wasu key post offices din da ya kamata a ce ga abin da na karanta na, ga abin da ya kamata in je in yi a wajen, an zo dan wanda kwata-kwata ba shi da wannan ilimin ma a makaranta ya je ya zauna a wajen, yasa ake samun kamar issues da ba a gane kamar shi white collar job din ma?
Yawwa, to ai kamar kafin mu tafi takaitaccen lokaci, kaga dama an ce muke abubuwa guda uku ne: ka je makaranta, ka samu sakamako mai kyau, ka samu babban aiki.
ka samu Aiki.
To tunda an saita tunanin haka, magana ce a samu aiki. To a nan ba wai professionalism ake dubawa.
Ba a dubawa.
Kawai ka samu aiki, ka ci abinci, that's all. Kuma shi ta gwamnati, especially mu a ƙasashen mu na Africa, Nigeria in particular, za ga yawanci mutane duk wanda ka gan shi a makaranta, to burinsa shine samu aiki.
Sosai.
To kuma aikin kowane iri ne, Shi yasa za ka ga mutum yayi wancan karatu, za ka gan shi a can, za ka ga wancan yayi can, za ka ga can, domin ba wannan professionalism ake ne ba. So idan ka duba shi haka, to shine zai haifar da waɗancan matsalolin, irin dole sai ka zama ɗan siyasa, kana zuwa kana gaisuwa, saboda kai ma ka san ba ƙwararre bane a wajen.
Favorism duk sai an samu ana maka.
Kuma dole sai ka ga dan ana dan ga inda ya kamata a bi saka. To wannan matsalolin duk suna tattare da wancan tunanin.
Sosai ma kuwa.
So idan ko ba kakkaɓe wancan tunanin aka yi ba na aje makaranta a samu ilimi domin a iya ka zama ɗan ƙasa na gari, idan ba wannan abun aka goge a karatunmu ba, ka je makaranta ne saboda ka zama ɗan ƙasa na gari ba dan ka samu aiki ba.
Kawai.
To in dai ba mu canza wannan manhaja ba ta koma haka, to babu yadda za ka yi. Duk yaron da zai gama makaranta, to yana nan zai zo da wannan tunani.
Shin idan muka kalli
Shi yasa, sorry, shi yasa muka ce duk wanda ka ya gama makaranta, certificate kala biyu ake bashi. Na farko, wannan tunanin da aka bashi kafin a bashi certificate ɗinsa da ya karatu, already an sa masa wannan mentality da girman kan cewa shi fa white collar job, aiki mai tsoka ke jiransa a waje, bayan kuma babu. Kafin a bashi certificate, kin ga certificate kala biyu: ga na girman kan tunanin aiki mai tsoka, kuma ga wanda za a bashi.
Da kai maganan girman kai, yanzu mu kalla yanzu kayi wani magana da kan blue collar job. Dama shi batun aiki dama ana sai dan ka samu wasu mutane da aiki kuma a tabbatar ana samun kuɗi ko ta yaya ne, amma mafi sauƙi. Yanzu an yi maganan white collar job, yanzu an fara kawowa blue collar job, amma mutane duk da haka sun fi respecting white collar job. Me dalili?
Eh, ai saboda turken wa zato ne, ai turken wawa ko. To ai already shi mind a zuciyar An riga an ja daure ta jikin maganar samu aiki.
An riga an sa maka.
Kuma irin wannan abun ne da aka yi, an ja daure doki ne a kafar kujerar roba.
A matsala.
To da zai haka za mu fita daga cikin wannan zai to amma bai sani ba, saboda already tunanin an riga an
Matsala ai sosai, An seta shi. Kana gama makarantar nan, ga aikin da zaka samu.
To amma magana ta gaskiya, sauran waɗannan guda biyar ɗin da muka faɗa, idan ka haɗa su da wancan characteristics da muka faɗa, waɗannan abubuwan guda huɗu da muka faɗa, idan masu sauraro ba su manta ba, za ka ga shauran sun fi wannan white collar job ɗin dama dama. Saboda me? Za ka san ce ba sa son boss. White collar job akwai boss. Ba sa son lokacin da za a ce sai ka ji lokaci kaza. White collar job akwai shi. Ba sa son abin da za a yi compromising. White collar job, you can compromise. Ba sa son abin da ake cewa politics, ka je ka dan dole sai kana fadanci. Duka white collar job akwai wannan. Amma idan ka duba sauran, za ka ga waɗannan suna da ɗan sauƙi sauƙi. Idan self employed ne, kai ka kanka.
Dama kai sai lokacin da ka ga dama za ka je ka yi.
So kuma wancan kuɗi ne yau da kullum, zaka san ce suna son abin da zai ba da kuɗi ne yau da kullum. Shi kuma white collar job baya ba da kuɗi yau da kullum, in dai zaka yi gaskiyar abin da ka sa aka tsaya kai, domin za a faɗa maka kaza, za a biya ka. Idan kai kafi kowa aiki ne, workaholic, to iya wannan abin da aka sama shi ne.
Wannan kuɗin da dai shi za a baka
Wanda sauran su kuma zaki ba sa da irin
Dakta, yanzu mu kalli tasirin shi wannan aiki mai tsoka ga rayuwar ɗan adam. Mutum ya gama makaranta ya je ya faɗi, ba fata muke ba, ka ɗan fara aikin tsoka shekara wajen 7, 9, 10, ka ɗan tsumi a cikin kuɗin, ka san yadda abin ke, kawai ka fita office ka rubuta a takarda ne a baka kuɗi. To yanzu ya zo ya juye, yaya life ɗin ya kasancewa da wannan wanda suka fara aiki na aiki mai tsoka?
Ai shi yasa zaki ga duk rayuwar yanzu kawai a ruɗe ake duk yawanci, saboda ga tunanin abin da ake cewa duka. Me yasa mutane suke neman white collar jobs? Su ce, "I am safe, I am safe, I am safe." Wai idan kana white collar, wai a baka da matsala.
Wasu abubuwan, Baka da problem.
To yanzu matsalar risk Safe is the new risk.
A nan ɗin ma yake.
Sabon tashin hankali ko matsala yana a cikin wannan abin da muke fashi.
Sosai.
To idan ba tunanin muka canza daga tunanin yadda za mu yi aiki ƙarƙashin wani, mu fara tunanin yadda za mu iya haifarwa wasu samun aikin mama, ba wai su yi aiki ƙarƙashin wani. To idan ba a canza wannan matsalar ba, wannan idan ba a canza wannan tunanin ba, so wannan matsalar za mu yi ta fama da
To yanzu wannan magana da kai, bara mu dora akai. Yanzu kaga yadda kai magana yanzu, most of the risk ma yanzu ya koma kan white collar job. To ga wanda yake aikin white collar job yanzu, wani tani dai kamata yi nan future ɗinsa nan gaba?
Fine. Idan koma wani irin white collar job kake yi, wannan kuɗin da suke su zo ma, shawarar zan baka, sani duk albashinka da ake baka, abubuwa ne guda biyu a ciki. Na farko akwai biredi. Na biyu akwai iri. Akwai biredi, akwai iri.
Akwai iri.
Ko kuma in ce akwai abincin da za a ci, kamar ka ɗauka masara ce, to akwai ta shukawa, akwai ta ci.
Akwai ta za a ci.
To shawarar da nake ba duk wani mai white collar job, ya ware irinsa da biredinsa. Biredi ya cinye, iri kuma ya shuka.
Iri ya shuka.
Dan in ya cinye da biredin da irin duka ya cinye, akwai matsala.
Dakta, mu dakata a nan waje. Ina ganin wannan ya zama point ne ya kamata a ce kowa da kowa ya tafi da shi gida, a ware da biredi da kuma iri.
Da iri, a ci.
Biredi a ci, Iri kuma a shuka. To masu kallo, da fatan dai kun ɗauki wannan shawarwarin da malam ya bayar a daidai wannan lokaci, kuma za a yi amfani da su. Money talks.
Money talks, money speaks.
Money speaks.
Money yarns.
Exactly.
Duka. A kin ji abin da suka magana akai.
White collar job.
Burin
Kowanne ya sa wannan suit.
Boko, ya
Mu ka san definition ɗinmu na white collar job, muka gani in aka sa wannan suit na wannan da wannan tie, boka tie ɗin nan Da tiles ɗin nan, to kawai white collar job ɗin nan, aiki mai tsoka, ba shan wahala, ka je kawai pen and biro ne kawai ka je ka rubuta a takarda.
aka shikenan. Mai tsoka.
kawai ka
Amma a ganin ki, wannan white collar job ɗin, a ra'ayinki misali, da a ce misali kin karkata akan abin da yake kawo miki kuɗi kullum kullum, business ko wani abu, ko kuma white collar job, wanne kika fi gani?
A karin farko, it depends on aikin da na fara. In na san I like, ina da passion a business and I needed a capital, zan fara wannan white collar job. Idan na ɗan tara kuɗi, sai in shiga business ina. Ya at times akwai wani aikin da kake buƙata domin ka yi kamar naka personal ko kuma passion aikin da kake so, ka gina kanka.
Ka ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Idan na san ban da capital ina kuma I have passion for business ko wani business din daban, I can use that white collar job in dan nemi wannan kuɗin, sai in shiga normal business ina da
samu abu. Amma yadda kika duba yanzu yanayin rayuwar musamman matasan wanda suka gama makaranta, burin kowa white collar job, white collar job.
Abin da aka faɗa mana a makaranta ne, if you finish your school, you get a white collar job. Ana ta faɗa a makaranta. Shi yasa mind ɗinmu ya je can wajen.
Ba komai aka faɗa mana a makaranta ya zama gaskiya ba. An ce we are the leaders of tomorrow.
Har yanzu dai muna nan muna muna da yawa.
Cike Shi ne ai.
To Allah ya sa dai mu dace.
Amin ya Rabbi.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan zamu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na faɗi.
Na sai macen da ba ta kwalliya, in ji mata da dama. Duk da cewa a halitta ta mata su masu kyau ne da kuma shiga rai, amma da ƙyar ka tarar da su ba tare da sun gyara da ƙawata wasu sassan jikinsu da ababen kwalliya ba, wata kitso ko gyaran gashi ko lalle a hannaye da kuma yin kwalliyar fuska da dai sauran mabambantan ado da matan ke yi, kar ma a ce a lokuta na musamman. Kowane irin tasiri ado da kwalliya ke da shi wajen mata, duk da cewa Allah ya yi su da kyan siffa?
To, muna yin abubuwa ɗaya haka zuwa uku: muna kwalliya, muna gyaran jiki, sannan kuma muna yin turarukan wuta. To, idan sallah dai mun fi kwalliya da kuma gyaran jiki kafin sallah.
Eh, zan je a man lalle, saboda in aka yi lalle din ma gyaran sai ya fi fitowa sosai, an fi ganin kyansa. Sannan kuma ba na son kitso, amma dai zan je salon.
Ƙalubale shine dai zaman da kake, ko ka zo ka tarar da layi, ka fito da wuri amma wasu sun riga ka zuwa, kuma dole sai ka tsaya an yi musu. To wannan dai shine ƙalubalen da kake fuskanta.
Gaskiya idan mutum ya yi sallah ba lalle ko ba kitso, mu especially ma dai lallen wanda aka saba ana yi, to gaskiya idan ka ji sallan ma ka ji kawai za ka ji ka wani iri kaman baka ɗan yi irin perfect ɗin nan ba a sallah, haka za ka ringa jin kanka. Amma kuma idan kai lallen kai da kanka haka ga har wani son ɗaga hannunka ma kake yi, ko ka ringa ɗaga skirt ɗinka haka a ganka.
Kamar irin za ka iya yin awa 2 haka ko 3, sannan sai ka cire ka tafi.
Gaskiya dai sai dai mu ce alhamdulillah, amma dai ana samun jama'a da yawa. Rana sai ka samu mutum wajen 20 haka.
Ina kai 8 inda aiki, ina kai 10, 11 kafin tashi. Alhamdulillah, mijina ya gane aiki wanda nake yi kuma ya saurare ni sosai, ba da matsala da shi. To ya mun saba aikin mu ne, alhamdulillah mun saba. Muna yi muna gajiya ma, to alhamdulillah.
To gaskiya dai alhamdulillahi muna ƙoƙarin da sallah dai gaskiya abin ba a cewa komai, muna dan tsagaita mutanen wani lokacin idan suka zo muna dan cewa su je wani gurin saboda yanayin yadda aikin yake cunkushe mana.
Sai dai ka haƙura tun da kana so, amma da cin rai. Awa 2 a zaune baka komai, kuma dole ka tsaya saboda kai ya ɓaci.
Gaskiya dai na roƙe su da su dinga yin gyara, saboda wallahi gyara yana da daɗi. Dan Allah yanzu ba ku ga na yi kyau ba? Wallahi ba wani wahala. Minti nawa ne in dai zaki gyara.
Gaskiya duka ana yi, amma dai musamman an dai fi the main one, kin ga dai ɗinki dama shi wannan confirm ne zaka yi shi, to sai ka zo kuma gaskiya maganar lalle. Har za ma mutum ya iya haƙura da kitso a mai lalle, tunda shi lalle ganin shi ake yi, shi kuma kitson ba gani ake yi ba, to za ki iya haƙura da shi a miki lalle.
Sai ki haƙura da kitso sai dai
in dai za ka samu lalle gaskiya ka iya haƙura da kitso.
To gyaran jiki dai gaskiya ba shi ba da sassafe ba, wasu suna zuwa kamar 12 haka zuwa dai 6 na yamma. To dai kwalliya dai shine mace. Kwalliya ita ce mace, idan baki riƙe kwalliya ba ma ba za a kira ki da kalmar nan ta mace ba.
Gaskiya duk inda zaki je in baki kwalliya za a ganki wata iri, ga ki ga yanda kike. Kwalliya kuma tana ƙara mutum daraja, kima. Za ki gan kika je guri mutane, kamar yanzu misali biki, kin yi je biki, kin yo kwalliya haka kina zuwa, ita kanta amarya tana ganin ya shiga tana ɗago miki hannu. Amma idan biki kwalliya ba ba ta nuna ta san ki ba ga baki ɗaya. Ko kuma sallah fa, ka yi lallanka, ka fito kana nuna, gaskiya alhamdulillah ka ringa jin daɗi a ranka.
Kuma ka yi kwalliya haka ma kiga an kai lalle ma ana zuwa ka hotuna hotuna kiga ana ɗan yi.
To gaskiya ba zan iya kiyas cewa in ci gasu ba, gaskiya suna da yawan da ba za ka iya irgawa ba. Akalla dai a rana za a iya zuwa miki idan lokacin sallah ne, za ki ga kusan da yake kuma mutum ya yi booking mutum ɗaya, idan mutum ɗaya ya yi booking za ki ga kusan da yan uwan shi yake zuwa. Sai a zo maka da gayya, wannan ya zo da gayye shi, wannan ma ya zo da gayye shi, wannan ya zo da gayye shi. Sai dai ka ce wane da wane gaskiya ba za ku samu ba, adadin mutane kaza zan yi wa saboda ni ma hidimata ta gida.
Kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da mai gyaran kai, wato Hajja Sauda, da wacce ake wa gyaran kai, inda mata da dama suke zuwa wannan wurin da ma sauran wurare na kwalliya domin su yi kwalliya na sallah. Da fatan dai za mu yi kwalliya kuma za mu yi shagulgulan sallah lafiya. Zainab Baba Aliyu.
Wa daga shirin Faɗi Ra'ayinka, wannan shiri na daban ne. Zainab, sanninki da ƙoƙari.
Ya ka san muna ba mutane platform, zo ka faɗa. Idan ka ce wannan tara ni na ce shida ne, faɗi ra'ayinka, ni ma faɗi a zo a faɗa.
ra'ayinka, kowa a zauna lafiya. To amma Wannan karan fa abin ya zo da sabon sauyi. Kwalliya, kai san kuma ta zai da kwalliya.
Dama ai, of course, sai da kwalliya. Ai mu any little opportunity ne ma muke yi.
Kullum.
Eh, kullum muna Yanzu misali, yanzu baka misali, ka san ya tsana doll baby na ake kullum baka gani da kwalliya, jagira jan baki, ai haka aka san mata.
Cikin dare ma kwalliya. Na san,
Yeah, Kar ka faɗa haka, ni ba haka na ce ba, ni ce misali ne na baka.
To ku kamar ya tsara. Kwarai da gaske.
Yanzu kaga wannan lokacin sallar da aka ce, man, na ga, oh God, na yi screenshot a waya na ɗinkunan da zan yi, a ina.
Wasu sun burge, wasu dai sai dai ka kalla ka ce kai shi akwai in mutum irin wani kwalliyar da wata in ta yi.
Ba a cewa komai. Kar ka je wajen, kar ka je wajen nan.
ce kaza kaza, sai dai ka ce "Ah, alhamdulillah."
Ai sun ga maka makeup artist suna ƙoƙari, ba sa wannan baking fuskan yanzu soft touch ake yi.
Ka ni fa na ga Na ga baking ɗin nan.
I'm telling you. An daina baking.
Yau daga makeup an koma make over.
Da ne aka yi makeup mai da tsohuwar yarinya. Oh my God.
Yanzu make over ake.
Ai wata amarya da aka kai ta, mijin ya ce ina ba ita ya auro ba a koma da
Wallahi sai an canje ba ke da na ji wannan labarin.
To Allah ya sa dai mu dace ba dai.
Amin, amin.
Wannan shirin da wannan shirin ne na Faɗi Ra'ayinka zamu dasa aya a daidai wannan lokaci, ba dan mun so ba.
Kwarai da
Kuma still akwai wannan albishin da muke wa masu kallon mu. Idan Allah ya so da daga goban nan za a fara wato shirin nan na mental health wellness kenan, wato wanda wannan tashar ta Arewa 24 ta ware wannan watan na musamman domin a wayar da kan al'umma game da lafiyar kwakwalwarmu. Kada ku bari a baku labari, ku shigo domin a tattauna tare da ku gaskiya abin nan, saboda kowa yana bukatan wannan mental tips din, saboda mu zauna lami lafiya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Abba.
To mai kallo, kamar da ta faɗa, ba dan mun so ba anan zamu nannaɗa tabarmar shirin. Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan shirye-shirye na Gari Ya Waye, domin kamar yadda muka faɗa, wannan watan na daban ne. A madadina da Nana mai yalan kaya, mai kwalliya, da sauran
Da kuma wanda sabon ɗakin mu na Gari Ya Waye, wanda gaskiya abin ya burge ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Na san kuma masu kallon mu abin naku abin ma kuma ya ba ku sha'awa gaskiya ƙwarai da gaske.
Kuma burge ku, yawwa. Da kuma sauran abokan aikin mu wanda suke bayan kamera da sauransu, muke ce muku ma'assalam, sai Allah ya kai mu gobe.
Bye.
MFF ta slide slide.
Hi.
What's